Na fi ƙaunar Kirista ɗan Najeriya a kan Balarabe Musulmi, in ji Soja Boy. An yankewa wasu 'yan ta'adda hukuncin ɗaurin rai da rai a Najeriya. Shugaban 'yan ɗaukar magana na Najeriya baki ɗaya kuma fitaccen mawaƙin Hausa a Najeriya, wato Usman Soja Boy, ya sake janyo wata sabuwar babbar magana mai nauyin gaske, inda ya faɗa kai tsaye ba wani kame-kame da fargaba da kuma tunanin me zai je ya zo. Kai tsaye ya ce ya fi son baƙin mutum Bahaushe, ko da kowannen baƙin mutumin ƙasungurmin Kirista ne, a kan Balarabe Musulmi, ko wane ne kuma Balaraben, in ji Soja Boy.
Balarabe baya son mu kuma ba za mu so shi ba. Na fi son Krista ɗan Kaduna, na fi son Krista Bahaushe ɗan Kaduna, na fi son Krista ɗan Maiduguri, na fi son Krista ɗan Taraba da duk wani Balaraben da yake numfashi a doron ƙasa yanzu, kowaye shi.
Tun dai a baya Usman Soja Boy ya yi wannan maganar, ya kuma wallafa ta akan shafukansa na sadarwa, inda ya faɗa cewa Bahaushe ya mayance wa Balarabe, ya maƙalewa Balarabe, ya nace akan ƙauna da kuma soyayyar Balarabe, alhalin shi kuma Balaraben baya son baƙar fata Bahaushe, ya ƙi jinin baƙar fata Bahaushe, hasali ma ya tsani baƙar fata Bahaushe. Lokacin da Soja Boy ya furta wannan magana, ta janyo gagarumin cece-kuce a tsakanin mutane, inda aka yi ta mayar da martani akan kalaman nasa. To yanzu dai Usman Soja Boy ya sake dawowa a karo na biyu ko ma karo na uku, ya maimaita wannan magana da ya faɗa, har ma ya yi ƙari a kan maganar. Bari mu ji abin da ya ce.
Ina zaune wani ya turo min bidiyo ɗin gwamnan Neja yanda yake sa doka wanda ta kamata, wanda za ta kawo zama lafiya, wanda za ta kawo natsuwa, wanda za ta kawo ci gaba na al'umman jihar Neja. Da abun a ce zan ba da shawara gwamnoni su ɗauka, da na ce su yi applying ɗin method ɗin da ya applying. Wannan mutanen da ya kira ya ce kada kowa ya ƙara ɗora wa'azi, ko Kirista ko Musulmi, ba tare da an kawo mai yayi bincike ya ga abin da ake son a gaya wa mutane ba. Shine daidai abin da ya kamata a yi inda babu zalunci. Saboda waɗannan mutane yanda kuka ja kira su da Lakura, wallahi tallahi ba ƙarya ba ne. Su ne asalin 'yan ta'adda. Waɗannan malaman masu ziga mutane ba, wallahi kaf arewacin Najeriya ba ku da 'yan ta'adda irinsu. Su ne asalin 'yan ta'adda. Ba fa malamai duka ba, waɗanda akwai malamai na gaskiya, akwai malamai na kirki, akwai malamai na mutunci. Suna nan a gefe, duk wani abin da ake na rikici baka ma jin maganar su. Suna gefe, in kana son ilimi ka zo su koya maka, in ka je ka same su za su baka. Su ba sa ma bin ka ta social media su ce sai sun maka faɗar, saboda sun san ba aikin su ba ne. Su je social media su dinga ca ca, sun san ba aikin su ba ne. Sun sani cewa aka yi mutum idan yana son ilimi ya neme shi, ba a zo social media a dinga watsa shi ba, no. In kuma za a zo social media din a watsa shi sosai, a cire cin mutunci, sai a cire izgilanci, sai a cire son rai, sai a faɗa wa mutane abin da addini ya ce a yi. Babu wanda ya saka gadon addini, babu wanda ya saka gadon addini. Addini yanda yake an gaya maka shi, in ka ji ka gamsu ka karɓa, in ka ji baka gamsu ba, in ka ga dama ka je kai worshiping dutse, ba abin da ya damu kowa, kabarin kowa daban. Sannan Allah ne mai wuta, Allah ne mai aljanna, sannan Allah ne mai hukunci. Ina ruwanka? Kun zo kun cika wa mutane kunnuwa kullun da ƙarya, kuna ziga mutane, wasu suna ɗaukan makamai suna tafiya suna kashe ƴan uwansu, madadin su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu su mori rayuwarsu kamar yadda kowace al'umma take moruwar rayuwanta. Ko nan Yarbawa maƙotanmu, ko nan Naija maƙotanmu, ko nan Kogi maƙotanmu, in ka ji za ga suna amfani da rayuwarsu, suna amfani da ƙwaƙwalwarsu, kana ganin suna fitar da jarumai a cikin kowace al'amari da ake fitarwa da shi na zamanin nan. Ƙwallo ne, fim ne, waƙa ne, dambe ne, meye ne, blogging ne. Ka duba gani blogging, Tunde Ednut, the biggest blogger in Africa, the biggest blogger in Africa, daga ina ya fito? Kogi. Amma mu shikenan kullun da kaga yaro matashi ka tambaye shi wai me ke damuwa ne a arewacin Najeriya nan, baka ganin ya zagi malam wani malami na? Me malam wane aka zage shi? Bambancin malam wane da kai, karatun da yayi ya fi ka. In ka je kai karatun ka samu ilimi fiye da shi, zaka fi shi zama malam. Ina ruwanka da an zage shi? Me ya kai shi yin abin da za a zage shi? Me ya kai shi yin abin da za a zage shi? Wai bayan Allah ma dan ta kai ta kawo kun dawo kun ga baki ɗaya kun rasa ina za ku sa kai. Wai dan an yi magana akan wani wanda baki fa ya buɗe ya ce ya tashi tun daga Sokoto har tun daga Abuja har zuwa Sokoto a mota, kuma safe safe. Mutumin da ni da kai, Tinubu ba lalle ba ne ya san mu, amma ya san shi kuma zai iya ganin maganan shi. Wai dan an yi magana akan wannan bawan Allah da yake magana da za ta iya jawo salwantar rayuwar mutum fiye da 1000, Wai shine za ku ta so duk mutanen da suke mutuwa, mutunci da martaba da kima so bai kai ku yi magana ba, amma tunda an taɓi malami ku ya isa ku taso ku yi magana. To ina jiran ku, ina jiran ku. Bismillah. Tunda humanity, rayuwar ɗan adam bata da amfani a idon ku, amma tunda wani malamin ku yayi abin da ba daidai ba ne an yi magana, bai ji kunyan ya fito ya ƙarya a gaban ƴaƴan shi ba, bai ji kunyan ya fito ya ƙarya a gaban al'umma ba, bai ji kunyan ya fito ya ƙarya da tsufan shi ba. Kun zo kun bi mu wambari ku ina kuna ta ƙarya, ana turo mun ina gani kuna ta wani ƙarya waye waye akan magana Bilal. Ƙarya kuke wallahi tallahi, ƙarya kuke wallahi. Bilal ya bar cikin garin Madina saboda ana yunkurin kashe shi ne wallahi tallahi. Ku je ku yi bincike. In kun ce ƙarya nake, ku je Saudiyan inda asalin labarin yake ku yi bincike, ba gurin waɗannan makaryatan da suke hawa muwambari suna muku ƙarya ba. Balarabe baya son mu kuma ba za mu so shi ba. Na fi son Krista ɗan Kaduna, na fi son Krista Bahaushe ɗan Kaduna, na fi son Krista ɗan Maiduguri, na fi son Krista ɗan Taraba da duk wani Balaraben da yake numfashi a doron ƙasa yanzu, kowaye shi, in dai Balarabe ne. Saboda me? Akwai wanda yake mun styling, ana kiran shi da Biswag. Biswag zai zo gidana, zai zauna, zai taimake ni, zan taimake shi. Krista ne, coci yake zuwa kuma ni. So yanzu kawai saboda yana Krista, ni ina musulmi, kawai sai in tsane shi? Mutumin da mun fi shekara da shekaru da shi, ya san mamata, zai iya sayan turmin atamfa ya tura wa mamata, zan iya sayan turmin atamfa in tura wa mamarsa, zan je ɗakin mamarsa in zauna, za mu ci abinci. Ba su da wani yare bacin Turanci mai ƙarfi wanda ya fi yaren Hausa, ba su da wani yaren da suke communicating da shi on daily basis irin Hausa. Kawai sai in tsane shi tunda ba musulmi ba ne. Shi kuma wancan musulmin wanda aka ce in so shi kullun saboda ya ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma baya suna, yana can yana kashe yan uwana, sai in so shi? Ƙarya ne wallahi tallahi, ba zai yiwu ba. Idan ku tsofaffi kakanninmu da tsofaffi iyayenmu haka kuka zauna, ku kuka yi rayuwa haka, mu matasa na yanzu wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Idan mutum ya ce yana ƙoƙarin tashin hankali ne a cikin mu tsakanin musulmai da Kirista na arewacin Najeriya, za mu kira manyan Kiristoci, za mu kira manyan mu na musulmai, a zauna a gano ina matsalar take. Idan har ka san da cewa kai Kirista ne daga arewacin Najeriya, especially Jos ko Kaduna, nan ne barna ta fi faruwa. Musulman da aka wa kisa, dan Allah ku yi haƙuri. Musulma Kiristocin da aka wa kisa, dan Allah ku yi haƙuri. Kun ga wannan barnar da ta faru, mu bar ta ta wuce, mu yi haƙuri ta wuce, mu kawo tsari wanda zai hana yin wannan faɗan yanzu. Mu zauna da junanmu lafiya, mu taimaki kanmu da kanmu. Ba inda wannan ɓarnar za ta kai mu. Kakanninmu ne suka cuce mu, su zuwa kawo mana wannan illar. Babu yanda za a yi mu taso gari ɗaya a ce kai enemy na ne ko ni enemy ka ne. Ƙarya ne. Al'umma malam Bahaushe kaɗai take da wannan illar. Al'umma malam Bahaushe kaɗai take da wannan illar. Ku taso yanki ɗaya, gari ɗaya, kuna maƙotan juna, kuna wasa, kuna haɗuwa, kuna kasuwanci, amma kullum ana ɗora muku ƙiyayya tsakanin junanku. Wallahi ko kuna so ko ba kwa so, ku ƴan uwan juna ne. Addini, babu wanda ya baka gadin addini. Kada ku yi ɓatanci a gurin addinin Christianity ku musulmai, kuma Krista kada ku yi ɓatanci a gurin addinin musulunci. A zauna lafiya, kowa ya addinin shi, kowa ya addinin shi. Babu addinin da ya fi na wani. Kai a gurin ka gani kake addinin ka ya fi nawa, ni a gurin na gani nake addinin ya fi naka. To ka riƙe iyawanka, in riƙe iyawana. Amma fa ka sani, da ni da kai addinin duk kawo mana shi aka yi. Kakanninka na uku in ka je kai bincike, wallahi ba musulmai ba ne. Shekara 200 da ta wuce kakanninka ba musulmai ba ne. Shekara 250 da ta wuce in ka je ka duba, kakanninka ba Kiristoci ba ne. So ba kuma zai yi ba dan an kawo mana addini mun duba, kai kaga wanda ya maka Christianity ne, na ga wanda ya mun musulunci ne, haka kawai mu ɗauki makami mu dinga kashe kanmu. Duk pastor da ya ga maka cewa Krista musulmi, duk pastor da ya ga maka cewa musulmi Bahaushe ba dan uwanka ba ne, ka tabbatar da cewa wannan pastor shine babban enemy ka. Sannan ku gaya wa iyayenmu, mu matasa, both Kiristoci da musulmai, mu gaya ma iyayenmu wannan ƙaryar da ake gaya musu, ko a Islamiyya ne ko a masallaci ne ko a coci ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Dan uwanka Bahaushe wanda kuka taso yanki ɗaya dan uwanka ne. Ya fi ɗan Israel zama ɗan uwanka, ya fi ɗan Palestine zama ɗan uwanka, ko ka yarda ko kada ka yarda.
Haka zalika, a kwanan baya Soja Boy ya furta wata magana da ta yi matuƙar fusata kafatanin mutanen jihar Kano, mazansu da matansu, inda ya faɗa cewa kaf faɗin Najeriya babu wata jiha guda ɗaya da ta kai jihar Kano yawan masu aikata luwaɗi, wato neman maza, wa iyazu billah. A lokacin har ma wasu mutanen Kano Suka ƙudiri niyya ta maka Soja Boy ɗin a kotu domin ya kawo hujjojin da ya dogara da su da suka sa ya wannan magana cewa kaf Najeriya Kano ta fi ko'ina yawan masu aikata luwaɗi. To akan wannan magana ma Soja Boy ya sake aika wa 'yan Kano saƙo a karo na biyu.
Kano, na faɗi wannan kalmar na cewa mafi yawancin a mutanen da suke luwaɗi suna zama a Kano ba don in ci mutuncin ku ba. Na yi tunanin in na faɗi wannan maganan, mafi yawancin ku sun san abin da na faɗa gaskiya ne. Na yi tunanin za ku duba ku ga waɗanda suke kawo muku irin waɗannan illolin don ku yi tackling ɗin abin. To amma Kano gari na ne, akwai mutane da dama da na fahimci sun ji haushi. Ina ba su haƙuri, su waɗannan mutanen da suka ji haushi, waɗanda ba su fahimta ba. Waɗanda suka fahimta kuma already na san sun fahimta. Amma na ga akwai wani yaro ɗan rena hankali, wani tsagera. I don't even look at his name, but somebody cut his video and send it to me. Wani yaro tsagera, kowaye ne kai? Ka ce kana son ka kai ni ƙara ko? In ka shiga Instagram ɗina zaka ga email ɗina an rubuta book Soja Boy. Duk abin da zaka yi na ƙarar da zaka yi, ka turo a gurin, insha Allah zan gani kuma zan tura ma lauyana. Zan tabbatar maka da cewa ni ba a neman social media following da ni. Ƙara zaka kai ko? To ina jiran ka. Kai dai ban baka haƙuri ba, kuma a kanka na ƙara faɗa cewa Kano ta fi ko ina 'yan luwaɗi a arewacin Najeriya. A kanka kai. Amma akan sauran mutanen da suke bibiya na, suke ganin abubuwan da nake yi, da kuma sauran wasu abokanai da nake da, saboda duk arewacin Najeriya ma bana tunanin akwai inda nake da abokanai irin Kano. Ka ko ga in har zan yi protecting ɗin Kano. Abin da nake ƙoƙarin ina yi ne saboda baki ɗaya arewacin Najeriya, da Kano da Sokoto da ina da inda ɗan arewacin Najeriya ne mai magana da Hausa, ina yi ne saboda mu gabaki ɗayan mu. So mutanen Kano, especially waɗannan mutanen waɗanda suka yi feeling offended, na ba ku haƙuri. Amma shi wannan yaron wanda ya ce zai kai ni ƙara, Allah ya tsine ma dangin ku albarka idan baka kai ni ƙara ba. booksojaboy@gmail.com yana nan a cikin Instagram na, nan ne zaka sa duk wani abin da ka san ka turo a gurin, zan gani, ina jira.
A wannan sabon saƙon na Soja Boy, hatta su Baban Chinedu da Adam Ashaka, waɗanda suke yawo lungu da saƙo, ƙauyuka, birane, ba inda ba sa shiga wajen kira zuwa ga addinin Allah, wato yaɗa da'awa. Soja Boy ya aika saƙo kakkausa a kan su Baban Chinedu da Adam Ashaka da duk sauran musulmai malamai waɗanda suke aikin da'awa, wato kira zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga addinin Allah. Soja Boy ya kushe wannan aikin, ya ce gaba ɗaya shishigi ne da ƙwala kai a faranti. Amma babu ruwanka a matsayinka na musulmi da wani yawo lungu da saƙo kana kiran mutane zuwa ga addini. Wannan shishigi ne kawai da ƙwala kai a faranti, in ji Soja Boy.
Zan ba da shawara a gurin duk wani musulmi da yake wani takawa da da'awa da mene na ya ce zai musuluntar da wani. In kaga mutum ya nuna maka na son musulunci, saboda addinin musulunci addini ne wanda kullum ake shigowa 100 bisa 100, ko in ce 1000 bisa 1000, ko in ce miliyan bisa miliyan, daidai ne. In mutum ya ce maka yana son shiga addini, ka kira shi zo, ka nuna mai abubuwan da suke cikin addini waɗanda zai ƙara jan ra'ayinsa. Idan mutum bai gaya maka zai shiga addini ba, neman fitina ne ka je za ka zo ka mai tallan addini. Ba a haka, ba a wannan zamanin ba. Annabawan da aka ba wa addini shi ne aka ba wannan assignment ɗin daga gurin Ubangiji. Wannan lokacin da muke, mutane suna zama fragile, mutane suna zama an what am I even gonna say? Mutane suna da anger issue. Wani idan ka zo ka nuna mai cewa addinin shi ba mai kyau ba ne, naka ne mai kyau, tun daga nan gurin za a fara samun matsala. Babu inda aka ce maka in kun kwanta a kabari sai an tambaye ka mutum nawa ka musuluntar. Babu inda cikin aya ko hadisi aka ce ya zama wajibi ka musuluntar da mutane. Idan ka ga wanda yake son shiga, ka ƙara mai ra'ayi ya shiga. In ka je ka ballo ta rigiman, ka je ka samu wani yana zaune na addinin sa, ka ce mai addinin sa ba mai kyau ba ne, ya ɗauko adda ko ya ɗauko bindiga ya harbe ka, ya kira ka, ya kawo ka, ya gayyace ka, ya ce ma yana so? Me yasa kuke da iya yi ne? Kun ga Larabawa suna bin garuruwa suna cewa sai sun musuluntar da mutane. Me yasa ba za ku yi amfani da time ɗin ku ba ku nemi arziki ne? Addinin Musulunci cewa aka yi gashi, in ka karɓa ka karɓa, in ka yi imani kai, in ka mutu kai zaka ga abin da ka yi imani da shi. Mene na tafiya tsokana? Mene na tafiya neman rigima? Me na shiga cikin ƙauye ka samu mutanen da suke Kiristoci ne, ka ce musu addinin su ba mai kyau ba ne, kai naka ne mai kyau? Haka kawai saboda neman fitina, haka kawai saboda neman fitina. Abinda zuciyar mutum ta raja a kai already, ka zo ka ce ba daidai ba ne, naka ne daidai, ina ruwanka? Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya bar waɗanda ba musulmai ba ne. So kake ka ce bai iya koyar da addinin ba ne shi? Kai ne zaka zo sai ka musuluntar da kowa? Baka cika salloli biyar amma kana son wani ya dawo addinin Musulunci? Wannan wani irin eye service ne?
Ka cika sallolin da kake yi guda biyar a yini, ka cika su? Tsakaninka da Allah, tun daga January har zuwa Disamba baka taba missing sallah ba? Tsakaninka da Allah baka taba yin zina ba? Tsakaninka da Allah baka sha giya ba? Tsakaninka da Allah ba masu bin ka bashi da a zuciyanka ka san baka da niyan biya saboda zalunci? Amma kai ne kake kira, "Ah, ku zo musulunci, ku zo musulunci." Ka fara kiyaye dokar da musulunci ta baka mana.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, an gurfanar da wasu mashahuran ƙasungurmai kuma shugabannin 'yan ta'adda a Najeriya, waɗanda suka addabi kowa da kowa a faɗin ƙasar, inda kotu ta shari'a a kansu, ta kuma yanke musu hukunci na ɗaurin rai da rai, ma'ana dai za su ƙare rayuwarsu gaba ɗaya a kurkuku, ba za su fito ba har ƙarshen rayuwarsu. Wata kotu a Najeriya ta yankewa wasu manyan jagororin 'yan ta'adda 'yan ƙungiyar Ansaru, wadda take da alaƙa da babbar ƙungiyar ta'addancin nan ta Alƙa'ida, inda kotun ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai bayan an tafka shari'a kuma sun amsa laifinsu da bakinsu. Su dai waɗannan mutane da ake zargin su da aikata ta'addanci a Najeriya, na farkon shine Mahmud Usman, wanda hukumomi suka ce jagora ne kuma shugaba a ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaru, sai kuma ɗayan mai suna Abubakar Abba, wanda shi mataimaki ne a gurin Mahmud Usman. Jami'an tsaro sun kama su ne tun a watan Agusta na shekarar da ta gabata ta 2025, wanda a farkon lokacin da aka kama su bayan an gurfanar da su a gaban kotu, sai suka yi tsalle suka dire suka musanta zargin da ake musu, wato dai ƙema dagas suka musanta cewa su 'yan ta'adda ne. A zaman kotun da aka yi na ranar Litinin, lauyan da yake kare waɗanda ake zargin mai suna Barista Bala Dakum ya shaida wa kotun cewa bayan doguwar tattaunawa da ya yi da waɗanda yake karewa ɗin da kuma jan hankalinsu da ya yi, hakan ya sa suka dakatar da duk wata tirjiya da dagiya akan musanta laifin nasu, inda gaba ɗaya bayan an karanto musu duk tuhume-tuhumen da ake musu har tuhuma 32, gaba ɗaya suka amsa, suka kuma yadda cewa eh, tabbas sun aikata duk waɗannan laifukan da ake zargin su, wato laifukan da suka haɗa da ɗaukar nauyin ta'addanci da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da ƙera bama-bamai na gida da dai sauran manya-manyan laifukan da suke da alaƙa da ta'addanci. Kamar dai yadda BBC Hausa ta rawaito, Mahmud Usman da bakinsa ya amsa cewa shi ne jagora kuma shugaba a ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaru. Abubakar Abba, wato ɗayan da ake zargin, shi ma ya amsa cewa ɗan wannan ƙungiya ne ta Ansaru, kuma dukkansu biyun sun gamsu sun yadda cewa eh, tabbas su 'yan ta'adda ne masu garkuwa da mutane da sace mutane da haƙar ma'adanan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba da dai sauran manyan laifuka da duka suka amsa. Mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara a fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, ya sanar da kama mutanen guda biyu tun a watan Agusta na shekarar da ta gabata ta 2025, inda aka kama su a wani sumaman haɗin gwiwa da hukumomin tsaro suka yi bayan samun bayanan sirri akan 'yan ta'addan.